Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ina so in dan jaddada ko kira ne ga gwamnatin jihar Kaduna da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna akan yiwa Malama Ummul Khairi adalci da mijinta da iyalanta. Wato kowa yana da kusan kuna da labarin abin da ya faru jiya akan kisan Malama Ummul Khairi, malaman Islamiyya, mace mai addini, duk inda za ta kowa duk wanda ya santa harkokinta addini ne. Malama ce a makarantar Izala da ke nan Maraban Jos. Mijinta Malam Ali, tare muka tashi, tare aka haife mu a nan Badarawa kan Dutse Road, tare muka girma, tare muka tashi. Kowa lamarin rayuwa ya kasance an girma, kowa zai je nema. Allah ya nufa zaman shi a Maraban Jos da iyalin shi. An ce ta fito daga gida zuwa tsohuwar Maraban Jos, ta zo wurin saukan karatun Alkur'ani, ta yi tambaya ina layi kaza, wuri kaza da sauransu. Wata mata ta taso ta ce irin ku ne masu satan yara. Kawai aka yi kururuwa, aka far mata, aka ce ta zo satan yara. Aka bi ta police station. Mai unguwa ya yi ƙoƙari a jinjina mai, aka bi ta police station, aka fusgo ta. Amma akwai matan da ta ce DPO ya bada ita. 'Yan sanda, ku yi bincike akan wannan abin, a ɗau hukunci. Duk wanda suke da hannu a kisan baiwar Allah nan a kama su a hukunta su. Shine zaman lafiya, shine adalci. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Tana da shaida, mun san mijinta, mun yi rayuwa da shi, mun san iyalan shi. Yanzu wannan 'ya'yan da ta bari ga su nan, alhakinsu wa zai kula da su? Ku duba irin wannan rayuwa a arewacin Najeriya, an kai irin wannan al'amarin ba bincike ba komai, ku gorori duwatsu aka sassare ta aka
Fara shiga police station. To gashi ana ta gudu ana dawowa baya, ban san dai me ke faruwa ba. Sojoji to sun iso gurin yanzu haka, an kira sojoji, gashi sun iso gurin. So muna buƙatar da Allah masu kallon mu a daidai wannan lokaci ku riƙa mana liking da sharing wannan bidiyo domin ya kai inda mahukunta ya kamata su ƙara ɗaukar mataki akan wannan al'amari. Domin a halin yanzu hanyar Kaduna zuwa Kano a daidai garin Maraban Jos an rufe ta, babu wucewa kwata-kwata. So motocin matafiya ga sunan sun cika makil, babu hanyar wucewa. So gashi nan harbi na ƙara ƙaruwa a halin yanzu. So an harbi mutane da dama gaskiya, 'yan sanda sun yi harbi mutane da dama a wannan wuri. Ba mu tabbatar da iya waɗanda aka harba ba zuwa yanzu. Gashi dai mutane sai ƙara ƙaruwa suke, wasu na gudu, wasu na barin wurin, wasu na ƙara ƙaruwa. Abin da ya babu kyan gani gaskiya, abu bai daɗi matuƙar gaske. Ita kuwa wannan barauniyar yara tana cikin wannan police station ɗin. A gashi can mai wancan itacen da kuke hange, a waccan motar a kwantena da kuke hange tana ƙofar shiga police station ɗin ne.
Wanda aka harba ne. Yaro.
Allah bai.